Soja Boy ya ce a industry ɗinmu na Arewa babu wanda ya kai Adamu Zango talauci. Kafirau no. Kafirau no. Ba haka bane ba. Sannan Soja Boy ya ƙara da cewa ai Adamu Zango abinda ya sa ya samu kansa haka saboda bai ɗaga yara bane ba. Ai Ali Nuhu shi a lokacin ya ɗauko su Umar M Sharif ya dawo Kaduna. To Soja Boy, ra'ayinmu dai ya haɗu guri ɗaya. Sannan irin exposure, I love his exposure. Sannan Soja Boy ba wai baya faɗan gaskiya ba, amma a wannan magana da ya ce dai Adamu Zango da ya fi kowa talauci, gaskiya akwai dubunnan masu jin yunwa a industry ta Kannywood. Saboda haka ku tafawa Adam A Zango, ku tafawa kuma Soja Boy, ku tafawa Kano State Material Jifri Shalame. Shi kanshi Ali Nuhu ma, wallahi waɗanda ya ɗaga, wallahi yanzu ba su iya taimakon shi ba, saboda ɗaukaka ta Arewa tana da limits. Har yanzu a wani limit muke. Ɗaukakan Arewa in ka kai, ba a taɓa ma wanda ya fi Adamu Zangon suna ba har yanzu. To in dai ka kai matsayin kamar Adamu Zango 2 years back, Adamu Zango 3 years back, ban san ko kuna gane me nake nufi ba, to ɗaukaka ka za ta tsaya, ɗaukaka ka za ta tsaya cak, ko kai baya ko kai gaba. Tsallake kamar Adamu Zango shine ka tafi international. International kuma babu ko mutum ɗaya a ƙasar Hausa ko wanda yake Hausa ko da yare ɗaya biyu ya ce wai ya je international. Soja Boy ya yi fim da Turawa, ya yi waye, amma still he's struggling to be in international position. To maganar da nake so in kai ku shine ɗaukakar mu ta Arewa tana da limits, limit ne da ɗaukakar. Inda ka kai wannan matsayin, to yanzu kamar ni yanzu a misali, na kai wannan matsayin da babu wani Bahaushe bai san ni ba, babu Bahaushen da bai san ni ba duk duniyan nan, kun gane? Sai dai in baka da Android ko baka da waya, dole ya ka san ni. So na kai wannan ƙarshen a streaming, a kuma position ɗina, alhamdulillahi. To ko ban yi baya ko yi gaba ne, wanda za ku ga a harkar ɗaukaka ya janyo wani jikinsa, kuma wanda ya janyo ɗin ma shi ma ya samu ɗaukaka a ƙarƙashinsa. To kusan cewa ba ƙaramar ɗaukaka ce da shi ba, ba ƙarama ba ce ba. Ni ko kun sha gani in ɗauko wannan, in ɗauko wannan. Kai, ni ma duk wacce na aura ma a tarihi na ko dole ya ta zama famous, dole ya an santa. In dai na aure ki ko zero, from zero in ɗauko ki yanzu ba wanda ya taɓa ganin ki ma a duniya, in zo in fara bidiyo da ke ɗaya, biyu, uku, wallahi da 'yan fim da 'yan meye da 'yan kowa sai ya san ki, kuma kowa sai ya san ki irin sani sosai ba, ba wai irin sani na hayya hayya ba. Matsalar da muke fama da ita a industry yanzu, Oji Abba is struggling to make a tour in London, US. Soja Boy shi ma bai taɓa yin tour a London ko US ba, bai taɓa yi ba, ba wanda ya taɓa yi. Duk wanda yake son musan yana ya kai international ko kuma yana so ya zama international, to mu fara ganin wani mutum ɗaya a cikinmu ya fara zuwa wannan shows da irin su Burna Boy suke shut down ga baki ɗaya, maga kayi ko so ɗaya ko so biyu. Abin da yake faruwa, Oji Abba ma kun ga yana so yayi, to amma matsalar da ake samu, industry din da suke Lagos, wanda Yarabawa ne suke a London, kun gane, wanda su suke hosting duk wani artist daga Africa, kuma masu mugun kuɗi ne, billionaires ne guys din, kun gane, masu mugun kuɗi ne. So har yanzu in suka kana yaren Hausa akwai kabilanci, kabilancin su ba zai taba bari su ɗauki wani Bahaushe su ma sa shi a gurin ba. So wannan matsalar muna fama da ita. Yawwa, dukan mu nan so muke mu kai international din, amma har yanzu muna nan. Ni dai na kai ƙarshe, kuma duniya ma ta san na kai ƙarshe a ƙasar Hausa. To amma ta yaya zan tsallake? To is either ko in yi sama ko kuma in dawo ƙasa. To Adamu Zango yanzu a wannan category din nashi miki. So shine abin da yake faruwa. Allah ya ba mu sa'a. Arewa to the world. Shi yasa nake gaya muku ku tsaya mai serious, mai supporting junanmu.